Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Gidan Sirri. Littafin shahararriyar marubuciya wato Saddiƙa Habib Abba. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Kafin mu ci gaba, muna neman afuwarku masu saurare game da jinkiri da tsaikon da aka samu game da wannan littafi. Hakan ya biyo bayan yankewar rubutu ne daga hannun marubuciyar. Wannan dalili ne ya tilasta mana dakatawa da karanta littafin. Idan komai ya daidai, za mu dawo da karatun littafin babu ƙaƙƙautawa. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin, inda Hajiya Ruki ta dubi Haisam take ce masa, "Ka yi haƙuri Malam Haisam, kowane bawa da ka gani da irin ƙaddarar da Allah ke ɗora masa, wannan ita ce ƙaddararka. Babu maganar fitarka daga cikin wannan gidan, to amma tunda na ga ka damu, za mu zauna ni da mashawartana mu ga ko akwai taimakon da za mu iya yi maka." To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Cikin hanzari Haisam ya yi saurin ɗago da kansa wanda tuntuni yake a sunkuye, idanuwansa sun yi jajir saboda hawaye da ke fita daga cikin idanunsa. Haisam ya dubi Hajiya Ruki ido cikin ido sannan ya ce mata, "Yaushe za ku zauna da mashawartan naki?" Hajiya Ruki ta ce masa, "Mu a nan gidan ba ma yin gaggawa. Domin daga nan zuwa shekara ɗaya duk zaman da za mu yi to akwai maganar da za mu tattauna. Don haka aƙalla zamanmu zai ɗauki lokaci kafin mu yi magana a kanka. Abu na farko da zan fara a yanzu shine zan yi magana da mai tsara lamuran gidan a rubuce. In gaya masa jadawalin maganarka, idan ya so in akwai yiwuwar za mu iya tattaunawa a kan maganar taka. Ya shigar da maganarka a rubuce, wataƙila wala Allah nan da shekara ɗaya ma iya zama a kan maganarka." Ruki tana gama faɗin haka Haisam ya saurin miƙewa tsaye tare da duban Hajiya Ruki. "Shekara ɗaya fa kika ce, kina nufin sai nan da shekara ɗaya ma za ku zauna?" Dubansa Hajiya Ruki ta yi tare da faɗin, "E mana, ko ya yi maka kusa?" Idan ya yi maka kusa to sai a ƙara ko nan da shekara 10 ne, domin a gidan nan akwai matsalar da take bin layi sama da kimanin shekara 18 kuma har yanzu lokaci bai ba. Sai nan da kimanin wata 3 muke sa rai lokacin zai cika za mu tattauna akan matsalar. Ruki ta ce masa, "Amma idan ya yi maka nisa sai mu ɗaga kamar yadda na gaya maka." Haisam ya zauna jiki a sanyaye tare da faɗin, "Babu komai, Allah ya kai mu shekara mai zuwa." Sai a wannan lokaci ne Hajiya Ruki ta yi murmushi, fararen haƙoranta suka fito fili sosai. Ta tada kai a daidai wannan lokaci ta dubi Haisam, "Yauwa Malam Haisam, abin da ya kamata ka ce kenan. To yanzu me kake da buƙata?" Haisam ya shiru yana nazarin abin da zai tambayi Ruki. Daga bisani Haisam ya numfasa tare da faɗin, "Babu komai, bana buƙatar komai, sai dai ina buƙatar zan koma ɗaki." Ruki ta dube shi, "Ok. Na manta ban tambaye ka ba, ɗakin da aka kai ka ya yi maka ko a canja maka wani?" Haisam ya ce mata, "A'a, ɗakin ya yi, komai ya yi daidai. Amma ni dai inda so samu ne a kai ni kusa da ɗakin ki." Yana faɗin haka kafin Ruki ta ba shi amsa. Sai wannan tsohuwar masaniyar sirrin gidan ta ƙaraso gaban Ruki, ta fara yara mata yaren da su kaɗai suke jin kayansu. Cikin salo da hikimar ƙwarewa suke magana, Ruki na ba ta amsa. Babban abin da ya baiwa Haisam mamaki game da lamarin tsohuwar nan shine tsayawarta a gaban Ruki ƙiƙam, babu ladabi babu wata biyayya, ba tare da ta rusuna wa Hajiya Ruki ba. Tambayar da Haisam ya ci gaba da yi wa kansa da kansa, shi menene dalilin da ya sa ita wannan tsohuwa ba ta rusuna mata? Me dalilin da ya sa ba ta yi mata ladabi? Haisam na tsaka da wannan nazari ne sai dakatar da tunanin nasa cak, tare da nazarin abin da su Ruki suke faɗa. Yana kuma jin dukkanin kalaman nasu yana har da cewa. Bayan sun gama maganar da tsohuwar har ta juya za ta tafi, Sai Ruki ta kira ta da wani suna wanda Haisam ya ji sunan ya faɗa a kunnensa. Bultuwa? Tsohuwar nan ta juyo ta zo ta tsaya a gaban Ruki cak ƙiƙam a kanta. Suka ci gaba da yara wannan yare nasu. Da alama mantuwa suka yi, sai bayan sun gama tattaunawa sannan tsohuwar ta juya ta tafi. Tun daga wannan lokaci sai Haisam ya riƙe a cikin ransa sunan wannan tsohuwa Bultuwa. To amma abin da Haisam ya ci gaba da tambayar kansa, shin me yasa dukkanin mutanen gidan ba su santa da wannan suna ba? Me yasa duk wanda suke cikin gidan ba su san sunan wannan tsohuwar ba? Haisam na tsaka da wannan nazari ne sai yanke a zuciyarsa duk sanda suka sake haɗuwa da Jawahir to zai tambaye ta, ya ji menene dalilin da yasa mutane da yawa ba su san sunan wannan matar ba. Kusan duka mutanen gidan kowa ya ce bai san sunanta ba. Yana cikin wannan nazari sai Hajiya Ruki ta dube shi tare da yin murmushi, ta ce masa, "Ka gama hardar taka?" Dubanta Haisam ya yi cike da mamaki ya ce mata, "Harda kuma?" Abin da ya dakatar da maganar Haisam ɗin shigowar wani dattijo wanda ya shigar babbar riga fara da 'yar ciki. Kansa naɗe yake da rawani, kana yi masa kallo ɗaya ka san malami ne. Ya zo ya durƙusa yana yi wa Hajiya Ruki magana cikin ladabi da biyayya. "Hajiya, muna buƙatar a yanka shanu guda 18 kafin faɗuwar ranar yau," in ji malamin. Hajiya Ruki ta ja numfashi tare da ajiyewa. "Babu komai. A je a sanar da masu kula da gidan gona sai su ɗauko su kawo muku." Jinjina ya yi mata da hannu tare da faɗin, "Allah ya ƙara miki lafiya, Allah kare ki." Malamin wanda Haisam ya ji Hajiya Ruki ta kira sunansa da Malam Mahadi ya miƙe tare da juyawa ya fita daga falon ya yi tafiyarsa. Haisam ya bi shi da kallo bayan ya ɓace, sannan ya numfasa ya juyo ya dubi Hajiya Ruki. Ya ja numfashi da niyyar yin magana, Hajiya Ruki ta dakatar da shi da hannu. "Dakata, shi ma kana buƙatar ka tambayi wane ne ko? To wannan Malam Mahadi kenan, shine ɗan autan malamai na gidan nan. Shi ya sa ma suka aiko shi." Cike da mamaki Haisam ya dubi Hajiya Ruki, "Wai me yasa kike sanin abin da ke zuciyata ne?" Dariya Hajiya Ruki ta sake sosai, ta ɗau lokaci tana dariya, sannan ta numfasa ta dubi Haisam ta ce masa, "Ba kai kaɗai ba ma, duk wanda yake ƙarƙashina ina fahimtarsa, wata baiwa ce da Allah ya yi min ita ta daban." Haisam ya dubi Hajiya Ruki tare da faɗin, "Tabɗi, lallai kam." Hajiya Ruki ta sake duban Haisam ta ce masa, "To mu dawo maganar mu ta ɗazu." Haisam ya dube ta, "Wace magana kenan? Dan kin san maganganun namu suna da yawa. Wacce ta fi muhimmanci?" in ji Hajiya Ruki. Haisam ya ce, "Ai duk maganganun suna da muhimmanci. Amma akwai wadda ta fi muhimmanci a cikinsu wadda ita ce ta fi damuna, ita ce maganar fita daga gidan nan. Domin na tabbatar ya zuwa yanzu ina da tabbacin sun kashe min ƙanwata." Haisam na faɗin haka Hajiya Ruki ta miƙe tsaye ta tsinka masa mari. "Ba na gaya maka cewa ba a kashe ta ba, ko kana da ƙwarin gwiwar da za ka ƙaryata ni ne?" "To ƙarya kake yi, baka isa ba," Hajiya Ruki ta faɗi maganar tana ɗaga murya. Haisam na riƙe da kumatunsa ya yi maganar, muryarsa tana rawa. "Ki yi haƙuri, Allah ya baki haƙuri, Allah ya huci zuciyarki. Allah ya baki haƙuri, ni ban isa na ƙaryata ki ba, kawai na sha'afa ne." Hajiya Ruki ta nuna shi da hannu cikin tsawa, "Tashi ka fice ka bani waje." Haisam ya miƙe jikinsa yana rawa, ya yi diri-diri ya tafi ya dawo sannan ya dubi Hajiya Ruki. "Ki yi haƙuri, ban san hanya ba, don Allah ki taimaka min." To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu idan mun dawo da ci gaban wannan labari. Kada ku manta, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.